To kafin gwamnatin Nijar ta fara kwashe 'yan ƙasarta daga bara a Ghana, wasu shugabannin al'ummar birnin Kumasi na Ghana sun yi ta kokawa a game da matsalolin da mabaratan a tituna ke haifarwa. Hamza Adam ya jiyo mana ra'ayoyin wasu mazauna birnin Kumasi.
Game da abin da gwamnatin Nijar ya doki ya zo kwasa al'umman shi da ke cikin kasan Ghana da ya tafi da su garin su, ya yi daidai ƙwarai. Don shi ma wata rana suka te boko a wurin ko makaranta, shi ma ya ci amfani daga garin shi. Wata rana sai zo kasan Ghana, mu kuma mu ci amfanin su. Don suka te school da makaranta ya fi amfanarwa da bakin hanyar da suke bi suke sabila su da iyayensu. Mota ya zo ya hau wani, duka bacin rai ne na al'umma. Mu duka ɗaya ne, musulmai nawa ne. Cin amfanin su, ci gaban su da namu duka, mu duka alheri muke so game da su da mun duka. Saboda shi abin da gwamnatin kasan ya doki, mu ma muna goyon bayan shi. Abin da gwamnati kamata ya yi shin kenan ya yi na sa muna goyon bayan shi sosai.
Gwamnatin Niger ta zo tana dokan wa'anga mutane tana komawa da su. Wallahi dab da jin wannan magana, wallahi na gode ma Allah, na yi da Allah godiya ƙwarai da ya ba wanga gwamnati ƙarfin hali ya yi abin da yake yin ga. Muna roko ya yi ƙoƙari ƙwarai ya kwashe irin wa'annan da suke zuwa suke wanga barangan nan ya koma da su. Amma ba ga haka, akwai an waye yan Nijar mu da su wajen sun zo su aiki ne ta musamman suke yi suke cin abinci. Akwai masu yankan farci, akwai waɗanda su sun aza tela ne suna yawo suna dunka kayayyakin mutane da yake yami ya yage. Wallahi to mu ba abin da damu ce da gwamnatin Niger, shi dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi yayi abin da ya fi haka ma.
Muna gode ma Allah da wannan babban lamari da yake mun gan ya gudana ko kuma tana cikin gudana. Hidima da yake ainihin wato gwamnati na ainihin wato kasan nan na Niger yake yi dangane da ainihin wato almajirai ko kuma mutanen Niger da dama da yake sun zubo a wannan kasa namu ta Ghana, ba komai kuma ya kawo mafi yawancin ba sai dai barace-barace. Kuma abin ban takaici, zaka ga wasu ma yara kanana kanana ne suke cikin wannan lamari baki ɗaya. Wasu ma kan anya ma waƙa haife su, wasu ma shaida aka kai nan ga sannan an ka ainihin wato haife su. Suna nan zaka ga yaro kankanin shekara 3, shekara 4 yana kan titi, motoci ma na kade su ma yana yarwa ya kuma tafiyan shi. Ya san wayan gama kusan ba su da gata da dama, mota na ya buge yaron ma ya tafiyan shi bai sayawa, ya ce wanga ba mutanen Ghana ba ne, ba su da ainihin wato gata. Shi yasa muna kiran ainihin wato iyaye da fama baki ɗaya, hartan shugaban kasa irin wannan abin da yake yayi, wallahi muna roƙon Allah ya karfafe shi kuma akan wannan hidima da yake yayi.